Yayi menene haka?
Yarinya nan ce na ja. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita, na yi ƙoƙarin fahimtar da ita, ta kasa fahimta. Ni yanzu ba magana soyayya tare da ni, karatu na sa gaba.
Amma ya ai ba haka ake ba. Duk wani mutumin da ya gan shi a cikin irin wannan hali, mace ko namiji, Allah ne ya sa shi, ko kuma in ce Allah ne ya sa ta ba ita ta sa kanta. Amma abin da nake gani ya kamata saka.
Mansur, kai ne kaɗai za ka iya yi wa Yaya Lawan magana a kan yarinyar. Don Allah, don Allah ka taimaka.
Allah da zan iya kacin ƙoƙari. In shawo kan shi. Ki daina kuka. Yawwa, yaya. Akwai maganar ku da nake so mu tattauna da kai akan Naja.
Wace magana kenan?
Gaskiya yaya, Naja tana son ka. Ka saurare ta ka ji me take nufi dan Allah.
To banda kai da abin ka Mansur, ni da nake karatu yanzu, yaushe na ga wani lokaci na soyayya balle aure? Ita ba zancen aure take.
Haka ne yaya, amma karatu ba zai hana soyayya ba. Ka taimaka ka kula ta dan Allah, saboda ni gaskiya tausayin ta nake ji, wallahi tana cikin wani hali.
Na ji. Gaskiya dai magana tausayi ne, Mansur. Ina ganin kai sai ka je ka yi soyayya da ita. Amma ni ba zan iya ba.
A'a, ba za a yi haka ba. Ni shawara na baka ai, na ni ina soyayya.
To na gode da wannan shawara, amma gaskiya ina ba zan yi ba.
Ƙara a yi walle walle a zubi ba. Zauna. Zauna da ke kake juya mana. Juya zauna kusa yadda take. Ba sabon ido zaki kuri ki zira mana ido ba.
To dan tana yar shagwaɓa kuma shi kenan sai kuma sai ta ɗare kan cinya?
Eh, ƙara ta haka. Kin san maganar da ke ciki a maganar nan? Ke kullum mu sa maki ido, kin san karatu kike yi, kin kuma gama karatun nan. Kin kuma san dalilin da ya sa baki gaba ba a makarantar nan. Ido ba ni da shi. Karatun jami'a ya zama abin da ya zama. Ba wani wurin wa zan je in karɓa. Ba zan bata kuma ta yawo akan wai saboda sha'anin karatun ne ba ta da kuɗin karatun ba. Sai ta abin sai ya haifar da sharri. Saboda haka abin da nake so da ita gani gaki yanzu nan. Ki fito mana da miji da gaugawa wanda za ki shiga ɗaki shi ya miki sauƙi, mu ma ki hutar da mu.
To abu, na zan yi shawara.
Shawara? Ni zan ga wata magana ki ce kin shawara? Za ki ga yadda za mu yi da ki. Shawara me kaga zancen bazan baki ki miƙe kafa, uwa ki ta miƙe kafa, ke ki miƙe kafa, ta tuka ki ci? Ƙarya kike yi billahi lazi. Har yau zancen wofi? Ana wani gaskiya wani magana gaskiya ne maki. Tashi wani tashi.
Kai haƙurin Allah yadda za ka fito da miji ko?
To na bata kwana 7.
A'a ba yayi kaɗan malam.
Ke ce baki sani ba. Da na dawo nake cewa a kawo mana abinci. A kawo abinci na yi dare. In leƙa sai na rasa wace ce. Ke ce can ko ita ce can, wace ce zan tayar, haka na kwana da yunwa a cikina.
Naja, abin da nake so da ke, haƙuri zaki. Gaba ɗaya hankalin yaya yana kan karatu yanzu. Ba zai taɓa sauraron wani aure ko maganar soyayya.
Mansur, ya zan yi kenan? Gashi iyayena sun takura min fito da miji.
To ai abin da zaki shi ne, ƙoƙari zaki ki gabatar da wani. Saboda babu yadda za a ce mace kamar ki kyakkyawa ta rasa mijin.
Ka san shi zaman aure zama ne na dindindin. Mutum ba zai so ya yi aure da mijin da hankalin shi bai kwanta da shi.
Haka ne. To amma idan Allah ya jarabce ki da san shi fa?
Ya zan yi tun da ka kira Allah?
Ya fishi kake da ni?
Ba dole in fushi da kai ba. Ya za ka tafi a makaranta ka bani?
Ya haƙuri. Wallahi ni ma ban san zan daɗe haka ba. Umar ne ya zo ya ja ni kuma ban taɓa zaton za mu kai haka ba. Ka haƙura?
An haƙura. Bismillah ga abinci.
To ni ma na ƙoshi.
Haba gani na, ina dai da fushin yanzu. Yawwa. Wato ni abu ne kula da ni. Haka tafi ma ai kaga sai ka gaya mun.
Me yasa miki kike kuka? A'a. Ya za ki ba komai? Muna zaune kalau da ke kuma shikenan yanzu ki zauna ki koma gefe ɗaya kina ta sharɓar kuka haka. Mene? Hmm?
Na tuna ne irin haɗarin da rayuwa ta ta shiga.
Haɗari. Wani irin haɗari kuma, Naja'atu?
Kullum burin ku ga na yi aure. Ga shi ba ni da tsaye.
To shi yasa kike kuka, Naja'atu? Shin auren nan ba sai Allah ya kawo shi ba? Za ka ɗauki miji ka kawo gida ne? Bai zo ya ce yana son ka ba? In dai wannan ne yake sa ki kuka, Naja, dan Allah ki daina kuka, ki haƙuri, kin ji? Kukan ne zai kawo miki miji? Ka ɗaura ɗan kwalinki. Ki daina kuka.
Taya ni addu'a.
Naja'atu, kullum muka yi sallah, sallar nan biyar sai mun yi muku addu'a. Ban muku addu'a ba wa za mu yi? Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Kin ji ko? Amma ki daina kuka. Kuka ba shi zai kawo miki miji ba. Kin ji? Miji zuwa ke Allah ya kawo mijin auren ki zai zo. Dan haka ki yi haƙuri.
Wallahi tallahi na rasa me yasa yayi yake kin yarinya amma ta haɗu.
Ka san kowane ɗan adam yana da kwanciyar da ba zai rasa dalilin yin ta ba.
Ya ke irin wannan magana? Ka ga da yarinya ta haɗu kuwa?
To ko za ka koma son ta ne?
A'a. Haba. Ya yarinya tana son yayana ni kuma in je in ce ina son ta. Ka san ba zai yiwu ba.
To ana ji yadda kake yaban ta ne. Dole in ce ko za ka koma son ta.
To ai dole in yaba ta saboda kyanta. Da dai a ce ina zaune za ta zo ta ce Mansur ina son ka. Ba ai kawai. Ya ga ko ba haka ba ne. Wallahi yarinya ta haɗu.
Na wani yanki.
Gaskiya malam, ni ban san inda ta yi ba. Ni abin ma ya dame ni. Saboda yarinyar nan kwanan nan biyu na rasa gane kanta. Jikinta a sanyaye, ban san me take ciki ba. Ga ta nan ne dai kawai. Komai za ta yi shi ba tare da cikin hayyacinta take yin sa ba.
Wallahi bai kamata mu samu yarinyar mai ido a haka ba. Tilan mu tashi tsaye a kai. Kin fahimta da kyau?
Na ji.
Ta kafa kafa ta fita. Ta dawo ta zauna ta fita. Kuma ke da kanki kin ce ke ginga ga irin yanayin da ta canza. Ki zai yiwu kenan? To idan Allah ya sa ta dawo. Idan kuma
Najatu, me yake damun ki ne? A'a, zancen babu ba komai fa ban yarda da shi ba. Akwai komai. Ki gaya mun. Kin gani ɗin nan mahaifiyarki ce. Wannan kuma mahaifinki ne. To in baki gaya mana damuwarki ba a duniya, wa za ki gaya wa? Hmm? Ki gaya mana me yake damun ki, me kike so?
So nake ku zaɓa min miji.
A'a, malam, ka faɗi.
To. Saba miki shi. Alhamdulillah, shikenan. Shikenan. Ah, tun da ta yanke, ke akwai wani bayani nan wurin ki?
A'a. Ni ba ni da wani gwani. Ai gwanin da ta kawo shi ne gwani na ni ma.
To.
Wanda ta ce tana so shi nake so.
Ni ba wai sai abin take so nake so ba.
Kaji inda muka dan zama haka haka da keke. Tunda ma ta ce azaba, magana ya kare.
To waye?
Yaron nan Allah ne.
Ɗan Lami.
A'a. Yaron kirki ne.
Ɗan Lami dai ka faɗa.
Eh?
Ni na san ɗan Lamin ma kuwa? Ɗan gidan waye?
Ke ba za ki gane da shi ba. A gidan Malam Iro?
To, na ji, na ji, na ji, na gane.
Ai abin da za mu yi ne mu ba uba. Ko ba haka ba? Duk da cewa yayi gaba gaba, yaro ne ƙarami. Ki gani? Ke ba ta san shi ba ma. Kin san Allah ne? To kina so wanda na baki kin ce tunda kin ce mu zaba magana kare? In na kara in ji wani fitina kuma ya sake tasowa. An gama. An gama sanu? Shiga sanu shiga. Tun da ta faɗa haka, hakan za a yi.
Yanzu kai ka tabbata ɗan Lamin mutumin kirki ne?
Wani lokaci kikan dabarbare mutum ki ce na tabbata. Tukunya ce wanda ce na kwankwasa? Ai halin ubansa ne, ubansa ne da kirki ne na ce da ki.
To dan halin ubansa, in ubansa na kirki ne, shi na kirkin ne, ka sani?
Dole ya zama, dole ya zama.
Hada dole?
Ya zama ya tabbata ni na kirki ne.
To Allah ba da sa'a.
Ta kina wani magana na kirki ne mutum da uban shi na kirki ne, na san uban shi.
A a a a a a a. Kai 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 kai. Tubarkalla. Amma wannan gida da kyau. Kai wannan gida da kyau ike. Ah. Kai amma wannan gida da kyau ike tubarkalla.
Gaskiya gidan nan ya haɗu.
Gaskiya.
Kaga ya kai da matarka ba ruwanku da wani takura. Kaɗai abun ku.
Haba Mansur, banda kai da abinka kana ganin zan iya zama wani wuri daban in nisance ku kai da Umma? Ai dole tare za mu tare da ku.
A'a, ka dai mu ba za a takura maka ba dai ko shine a ko?
Ai Umma, uwa ba ta taɓa zama takura ga ɗa ba. Kuma duk lokacin da ta ga wani abu da yake nema ya takura mai ko ya shige mai duhu, takan ƙoƙari ta ga ta nisantar da shi da wannan abu.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya shi muku albarka. Allah ya sa ku ɗore haka har ƴaƴanku da jikokinku. In mun mutu ku yi mana addu'a. Allah sanya alheri. Kai wannan gida yayi kyau wallahi.
Allah. Bari shiga cikin da wannan.
Ƙangin rayuwa asalin girma. Kiyana ƙangin rayuwa asalin girma. Kiyana. Raina yayi kunci da ni soyayya rayuwa asalin girma.
Raina yayi ƙunci da ni soyayya kangin rayuwa asalin girma.
So babu kiyana da mu soyayya rayuwa asalin girma.
Ko da ke zan komo,
Zuciya ta kai kwata nemo,
kudurar so kan damo.
yarje mini in sha romo.
Yau raina yayi fari tun da kin cika burin zuciya rayuwa kin mun alfarma.
So babu kiyana da mu soyayya rayuwa asalin girma. Ma'ajin so na gani,
Tun da zuciya ke kika bani,
cutuka har magani.
sahiba ni zan miki magani.
Matsala ta kauce, walwala raina ba kunci. Na sani yau ni na kima.
Ban san raina na baki domin ya bege da kiyama.
So babu iyana bidin soyayya rayuwa asalin girma. Abinci na baka,
Buɗe baki ce in sa maka.
So ba na shakka.
Wa'azin ƙauna na ɗauka.
Sa'in sa karmi tabbatar so ya zama garkuwa, wacce rai zai samu salama. So babu iyana bidin soyayya rayuwa asalin girma. So babu iyana bidin soyayya rayuwa asalin girma. Dole yayi nisa,
Tun daga aiki kin kasa.
Kaina ka kusa,
A jiki kuma babu makusa.
Hakuri zai rana baki ana sai soyayya, zuciya kuma babu nadama. So babu iyana bidin soyayya rayuwa asalin girma.
Mai batocin safe.
Laifin da na yo shi ka yafe,
Zuciya kin tofe.
Rayuwa barko ka yafe.
Raina yi kunci da gani soyayya ƙangin rayuwa asalin girma.
Sannu.
Umma,
Na'am.
ciwon nan ya ci ƙarfi na.
La ilaha illallah.
Umma, na san cewa ba zan kai labari ba.
Insha Allah sai kin tashi kin girma da yake da izinin Allah. La ilaha illallah Muhammadu.
Umma, ki kula min da yata.
Na'am. In Allah ya yarda. Allah ka bani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sannu. Wai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki. Allah ya gafarta miki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Oh, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Lawan, ba kuka za ka yi ba. Ba kuka za ka yi ba.
Wayyo Allah duniya.
Addu'a za ka yi.
Yanzu shikenan.
Addu'a za ka yi mata. Allah ya gafarta mata. Dukkan mai rai mamaci ne. Dukkan mu muna hanya. Ya haƙuri.
Naja! Naja!
Na'am mai gida. Lafiya kake ƙwala min kira haka?
Ta nake irin wannan abincin.
Wani ɗan ƙwarin uban ne ya ce ki min irin wannan abincin? Ko ba ki ji me nake gaya miki ba ne? Na ce ki min irin wannan abincin? Bara na gaya miki. Daga yau sai yau ta ƙare, ba zan ƙara cin abinci a nan gidan ba. A restaurant zan dinga cin abinci. Ko ba ki ji me nake gaya miki ba?
Mariya, me ki tambaya ba?
Ina jin ka.
Dan Allah kina so na ku?
Da ba na son ka zan aure ka.
To amma ya zan in tabbatar?
Ban kenan. Ai kullum addu'a ta a wajen Ubangiji ba ta wuce Allah ya ƙara maka raina sannan naka ba. Domin irin san da nake ma, ina ganin muddin ka mutu ka bani ba san irin halin da zan shiga ba.
Gaskiya kake ƙara mai irin wannan magana.
Amma gaskiya ka daina min irin wannan magana.
Duk wannan tunanin fa bai da amfani.
Haba Mansur, ka san fa yadda muka shaƙu da Mariya. Ya zai ka ce in daina tunanin ta? Ai ba zan iya daina tunanin ta ba.
To amma da can ai baka tare da Mariya. Yanzu kuma ba ta nan. Saboda haka ka riƙa tawakkali. Duk wannan abin da kake ba zai dawo da ita ba.
Haka ne.
Wannan ƙofar ma kun lalata ta ba ta rufuwa ko?
Ya za ka yi?
Fita zan yi.
Ka bani kuɗin cefane.
Kuɗin ce ba ne? Ina kuɗin da na baki tun shekaran jiya zuwa yau?
Su na rinƙa lallaɓawa shekaran jiya zuwa yau.
Daga shekaran jiya zuwa yau 200 ta ƙare. Naira 200 na ɗauko na baki ki ce ta ƙare. Kin san ina da kuɗi ko? Ba bani da shi ba. To ba zan bayar ba, na hana. Sai ki koyi yanda ake cincinta kuɗi. Na ɗauko 200 tun shekaran jiya zuwa yau na baki ki ce min kin kashi. Abin da nake so da ki, kin san ban damu da abincin ki ba, da ki da kake duk ɗaya ko? To yau ina so ki yi kuma ba zan ci abincin ba. Kuma idan na tawo na tarar baki abincin ba sai na miki dukan tsiya wallahi.
Ni ne? Ta jiki.
Kirkititi.
Kirkitete.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai da mutuniyar ne.
To ga baba. Gaishe shi ce na kwana.
Ga baba. Kai da mutuniyar ne.
Ga wata nan, ga wata nan.
Wasa kuke kenan.
Wallahi tallahi tsalle tsallen ta kawai take.
Ai yaya Lawan, kai kamata a ce ka saba da ita.
Ina Mansur ɗin ne, amma ni ina zan iya da iri wannan.
Go?
Ko za ki je gun baba? Je ki.
Ai hankalin tana kan abin da take nuna.
To je ki.
Lafiya ƙalau. Daga ina kike?
Daga gidan mu nake.
Me kika yi?
Ba kai ka bani izini in je ba, mahaifina ne bai da lafiya.
Kin san me nake so da ke? Ina so ki tafi gida, ki je ki ci gaba da jiyan mahaifinki. Kin gane? Daman kin ishe ni kwata-kwata, ba na son ki. Kin gane? Ba na son ki, ki je ki ci gaba da jiyan mahaifinki. Kuma da abin da zan miki yi miki. Na sake ki kuma saki ɗaya. Wallahi idan ba so kike na jibge ki na jibgi banza ba, ki tashi. Ke.
Ai nan ya ɗan fi iska.
Na fi son ciki, sanyi nake ji.
Sannu. A'a. Lafiya?
Wane ne?
Me yasa me ya faru?
Ba kin zo kin gaishe ni ba kin tafi kuma yanzu kya dawo kina kuka.
Me ya same ki?
In na zo na duba Abu bai da lafiya shi ne.
Ya sake ki. To wai baki gaya masa zaki zo ba ne?
Na gaya mishi.
Kin gaya masa kuma kin zo kin same halin da abban ki yake ciki amma ya ce ya sake ki? To ka dai ci.
Ku bar maganar nan. Allah mai ya ci amana. Ya ci amana. Kin ga Aja ka Allah nufa.
To ai shi kenan. To ishiru dai na kuka.
Mansur, ka ga wata haɗaɗɗiyar yarinya ce.
Ai na ce.
Daman ka san ta ne?
Na san ta wallahi.
To mu je a gaisa mana.
Hello.
Mansur,
Naja?
kai ne haka?
Eh, na canja ne?
Ka canza sosai. Ka ƙara kyau kuwa?
Allah. Allah sarki ya mijinki.
Mijina gaskiya mun rabu tuntuni. Har ma na gama idda yanzu.
Gaskiya abin nan bai mun daɗi ba wallahi.
To ya Lawan fa?
Eh, Lawan shi ma matarsa ta rasu.
Ka ce ta'aziyya ta kama ki.
Ya kamata gaskiya.
So, ba lambobin
Namba? To kawo paper.
Zafi.
Allah ko? Gaskiya ni ma yanzu wanka zan shiga.
To kai sauri ka fito sai ka dropping ɗina a gida.
Ko?
Eh.
Mansur, ka kula ne?
Ya gajiya.
Yanzu kuwa muka haɗu da Naja a supermarket.
Ai yanzu yanzu ta rubuto min text har da zolaya a ciki.
Ok, dama ta ce mun gaya ma za ta zo ta yi ma gaisuwa.
Ina jin kan zo ta gaisuwa ne ta fara rubuta text. Okay. Ina jin text ɗin ta fara kenan kan ta zo.
Bari mu watsa ruwa.
Yanzu ba abin da ku siyo min kenan kawai haka kuka dawo?
A gurin muka shanye muka je kawai.
Haka kawai muka shanye kun kyauta. Kun kyauta zan rama ni ba.
Mansur, ka ɗauki hankalina tun da muka haɗu. Ko za mu iya daidaita?
Ai ko makaho ne jikin tunkaro, dole ya so ki, ballantana wanda yake ganin ki. Na amince. Naja kenan. Ai in dai har za ki furta wannan abu kalmar da bakinki, to babu abin da zai sa in ƙi amincewa da ke.
Ka san abin da wanka ya mun. Kuma ka san Hausawa sun ce haihuwa ɗaya horon jiki.
Haka ne Naja. To amma ina son ki san wani abu. Ni Mansur ne ba Lawan ba. Saboda haka kwata-kwata ki daina tunanin cewa zan miki wani wulaƙanci ko wani abu. Kwantar da hankalinki.
Allah ko? Amma na ji daɗi.
Ko? To shikenan.
Me yasa baka faka motan ka nan?
Ina so dan gaya miki gaskiya. Kar ya zo nan ya ga motar nan ai na yi rashin haƙuri ko ba haka ba. Zaga nan wajen.
Okay.
Naja yanzu yanzu nan ku ta fito ai.
Kuma yanzu yanzu na zo magana. To ina zuwa. Ga wannan. In ta zo ka ce a bata. A ce mata Lawan ne ya kawo. Ka ji ko?
An ci amanar ƙauna, an yi yanar ‘yan uwa, mai nazari ni da kai ‘yan uwa.
Hiyana.
Karkayo babu kyau.
An ci amanar ƙauna, an yi yanar ɗan uwa, ni nazari ni da kai ɗan
A'a.